Ka zo da wannan kalmar amma ba'du, duk kalami da abin da za a gabatar mai muhimmanci, idan ba a yi hamdala ba malam, abin abtari ne, ma'ana abtari ne, ma'ana kamar kuturu yake mai. Duk abu mai muhimmanci kenan a yi hamdala, a yi kuma salati a kan manzo, sannan a ce amma ba'du. Wannan sigar ana yin ta hatta a gurin aure. Wannan hudubar yanzu mutane yanzu don tsabar jahilci, in ba wannan hudubar ba malam, za su ga auren mu bai yi ba. Kuma ba shi ba ne aure. Aure da ka je gurin ma'aikacin na ba ka ce na karɓa, wannan shine sigar magana ya ƙare ma. Amma sai a ce wai Allah ya kai mu min ranar auren. Amma da wanda ya sani malam, sahabbai haka suke auren su malam. Amma mu namu yanzu sai mun tattaro yan gegime da yan waye duk sai sun zo a gaban su wai ayi sigar. Wace siga za a yi kuma malam? Duk wanda ya waye ga wannan lamarin, ka je gurin ma'aifi ko ka ba wakilinka in ya je, muna son yar ku gawa ne, yar ku aure gawa ne, in ya ce mun bayar, kace na karɓar masa, matarsa ci har ga Allah, matarsa ce malam. Babu wani Allah ya kai mu ranar aure, wani ranar auren kuma. Inna alhamdulillah da ake wannan kurin mustahabbi, mustahabbi ne. To tun a gurin ma idan suka baka kace inna alhamdulillah, magana ya kare, babu wani sai ka tayar da mutane. Aliyu da Umar ya je gunsa malam, ya ce ina son yarka da aure. Sai ya ce a bari ka ganta. Ce a'a, ko da harare garki ce malam, gefenta ya shanye, ni ina so. Ya ce dan mi? Sai ya ce dangantaka duk za ta kare in an je kiyama, ba wani wannan dangin ku ne, wannan kanin ma'aifinka ne. Allah ta fala an saba bainahum, sai dangantakar manzon Allah kawai za ta saura aljanna. Don haka yake ina son iri daga cikin ku. Sai ya ce to zan ba ta saƙo ta kai maka. Da ta kai mai saƙo, Umar ya kama kwabarinta, sai ta zage shi. Ita ba su sani ba. A ga da ba ce matarsa Umar ba zai kama kwabarinta ba malam. Kai ma ka san waye Umar. Ha, gurin imani da tsoron Allah, amma ya kama mai kwabarinta malam. Ita ce masa dattijon banza, ba dan matsayinka ba na shugaban musulmi da na zubar da haƙoranka malam. Da ta je ta sanar da ma'aifinta abin da ya wakana, ta ce ai mijinki. Allahu akbar. Dan Allah ka je malam, in an san addini malam, huta ake malam. Amma yanzu ka je ka ɗauko 'yan Sokoto, ka ɗauko 'yan wannan ɗan guntun jari madiya tafiyarsa. Kuma wanda su abakan naka an baka sanar da su ma za su ce ashe ba mutumin ƙwarai, mutumin banza ne. Sakaran je aure na ko sanar da ni bai yi ba. To a Madina sahabbai za su yi aure su zo masallaci, annabi ya ji kanshi ya ce ko halan ka yi aure? Ya ce eh. Budurwa ko zawara? Sai ya ce zawara. Halla bikra. Sai a taɓa kurin a wuce gurin. Amma yau mutane mu akan aure muke gaba, akan aure muke ƙauna. Sai ka ce shi ya haɗa mu. Auren ya haɗa, Allah ya haɗa mu da annabi da Qur'an da ƙaunar sahabbai. In dai mutum ba waɗannan shika-shikan ba ya bar su baya ba, dan me za mu yi adawa da shi malam? Amma wani aure bai gayyace ka, uzurruka malam sun mai yawa, kuran zai kama gaba da shi, ba ka fahimci musulunci wa ɗan wa musulmi. Allah sa mu gane. Na'am. Sun maqama sallallahu alaihi wasallam fi.